Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. A gurguje zan ɗan yi wani tsokaci guda biyu ba tare da bidiyon ya yi tsayi ba dangane da unguwar Ɗorayi Ciranci. Wato mukan yi wani abu da yake gwada ƙarancin tunaninmu da fahimta. Tunda wannan abun ya faru a Ɗorayi, sai mutane suka dawo da abin da dama sun saba, suke ta aibata unguwar. Kamar unguwa ce ta 'yan ta'adda, unguwa ce ta azzalumai, ko kaza ko kaza. Wannan ya ɗora gida ya ce, "Jama'a, ga wani gida 1000 a Ɗorayi, waye zai saya?" Wannan ya ce 'yan Ɗorayi kaza, wannan ya ce 'yan Ɗorayi sun zama kaza. To ni kuma anan nake so in ja hankalinmu, ban sani ba ko kuskure ne ko kuma masu wannan abin ne tunaninsu bai kawo ba. Wanda suke kisan mutum bakwai ɗin nan a Ɗorayi an kama su kakaf, ba ɗan Ɗorayi. Da wanda aka ce a Gandun Albasa yake ko Sabuwar Gandu, shi ma mai unguwan ya ce ba nan yake ba. Da wanda aka ce a guri kaza yake, ma'ana duka wanda suka yi kisan nan ba 'yan Ɗorayi ba ne. Kenan yanzu Ɗorayi a wannan kadiyar mazalumiya ce, wato wacce aka zalunta ce. Yanzu wacce aka zalunta ce a bar tozartawa da aibantawa, ko wanda i zalunce ta? In an ce daga Sabuwar Gandu Umar ya zo yi kisan nan, yan Sabuwar Gandu ce a bar gudu da tare na azzalimi, ko kuma unguwar da ije izalinta ce? Misali na bayar da Sabuwar Gandu, ba wai ina nufin Sabuwar Gandu ba, misali. Yanzu idan 'yan gidanku suka zo suka kashe 'yan gidanmu gaba ɗaya, yanzu kenan ba 'yan gidanku ne 'yan daba azzalumai macuta ba? Wai wace irin daƙiƙiyar ƙwaƙwalwa ce a zuciyar mutanenmu da ba sa fahimta abubuwa masu sauƙin fahimta? Ashe kenan da tsautsai zai ritsa da ni gobe wani ya zo ya min ta'addanci, kenan familin mu ne mutsiyata, ba familin wanda suka yi kisan kan ba. Idan ba haka ba, duka wanda suka yi kisan kan nan ba 'yan Ɗorayi ba ne. To me laifin Ɗorayi? Unguwar da ta raine ce ba ta iya raino ba, ko unguwar da ya zo zalunta? Kaga ya kamata wannan a ce duk da ƙiƙe kwakwalwar mutum yana iya gane wannan. Sai ka ce wai mutanen mu wace irin ƙwaƙwalwa gare su? Dan Allah, ko lokacin da ake tashan satar waya da faɗan daba a Ɗorayi, za ka ji an shiga unguwar, sai ka ji an ce jami'an tsaro sun je sun tarwatsa barayin wayar, sun gudu, an neme su an rasa. Ma'ana daga wata unguwa kaza da kaza, ana ma faɗin sunayen unguwannin, suka zo, yanzu an kore sun gudu. Yanzu unguwar da gwamnati ta kasa ba ta kulawa, duk wata masifa sai a ce, duk wani zalunci sai a ce su aka zalunta. Kai ma in za a zalunce ka, hanya ta kawo ka a unguwar aka furtsa ka a zalunce ka. Yanzu wannan unguwar a battautai ce da gwamnati ta wofantar, ta kasa ba ta tsaro, ko unguwar za mu ringa zagi? A ce ma yanzu kullum ta Allah sai an je Ɗorayi an kashe mutum, kullum sai an je Ɗorayi an kashe mutum, sai aka shekara ana haka ba a yi fashi ba. Yanzu hukumomin da suka kasa kare Ɗorayi su ne ababen aibatawa, ko Ɗorayi abar tausayi da ake zaluntar ta ba a je an ba su ɗauki ba su ne abin aibatawa? Wani irin daƙiƙancin tunani ne wannan? Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu shine waɗansu maƙota da na gani a bidiyo sun fito suna faɗin wasu maganganu akan wannan ƙadiyar kisan kan, wanda ko shakka babu in muka kwatanta da labaran da suka zo da bayanan 'yan sanda, wannan maƙotan maƙaryata ne. Na ga wani tantirin maƙaryaci ma a cikinsu ya fito yana magana wai a sakan 10 da aka yi ihun farko sun fito sun zagaye sun yi kaza. Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Baban Umar nan ya ce ya dawo gida ya ma cire kayansa, kai 'yan sanda ma da suka je ɗakinsa sun ga jini a cikin rigar da shi aka je jana'iza, har ya ba su 2,000 ma kuɗin adaidaita sahu. Daga baya bincike isa Allah ya taimaka aka zo aka kama su. Kai kuma maƙaryaci ka ce wai da suka yi ihu wai kuka zagaye gidan cikin 'yan sakanni, da za ku kai su ma dan kuka ɗau doka a hannunku kuka bari 'yan sanda suka ɗauke su. Dan Allah, wannan labarin kawai ma mahaukaci ne bai san ma abin da yake ba mai faɗin wannan magana. Ai ƙarya ma baka iya haɗawa ba. Ba aƙalla an yi awa 10 ko awa 12 kafin labari ya zo cewa ma 'yan sanda sun zaƙulo wanda suka yi kisan kan. Kai kuma kana cewa Zagaye su kuka yi a gidan da suka yi kisan kan, kuka hana a kashe su, 'yan sanda suka zo suka ɗauke su. Kaga ƙaryan ma kai baka iya haɗawa ba. Uzurin da zaka bayar shine idan kawai Allah ya kaddara ba a ji ihu ba, kamar yadda wasu ke cewa bayan gidan kango ne ba mutane, kuma kowa ya san wajen 12 na rana, ƙarfe 1, galibi maza ba sa nan, mata ma wasu ko suna girki ko an tafi makaranta, masu zuwa aiki ba su dawo ba. Wannan ba laifi, a kowace unguwa da rana tsaka sahu yana ɗaukewa. In wannan ka faɗi sai a yi ma uzuri, amma ba sai ka yi ƙarya ba. In kuma maƙota sun ji ihun matan nan, to ko shakka babu an samu sakacin maƙota, ba kuma a sauke haƙƙin maƙotaka ba, a yi masa adalci ba, ba a kyauta ba. Amma mun yadda ajalinsu ya zo bayan da aka iya, amma maƙota ba su taka rawar da ta kamata ba idan ba wancan uzurin da na ambata ba. In baka jiyo kururuwa ba, ko ubanka za a kashe ba za ka iya zuwa kawo ɗauki ba. Wannan uzuri ne abin karɓa. Amma in an ji ihun mutanen suna neman ɗauki da rana ba da daddare ba, a ce kakaf sun fita ba wanda aka kama, to makota 'yan unguwar, ko da mata ne zalla, ya kamata a ce sun ɗanyi wani abu. Ita ce magana ta gaskiya. Kashe mutum bakwai zai iya ɗaukan minti 20 ana yi ko minti 10, tunda ba da bindiga ba ne. To amma ya aka yi? To kaga wannan kuma makocin ya fito yana wata ƙaryace ƙaryace, an yi kaza waye da sauransu. Akwai matar da aka ce ma ita ta bai 'yan sanda liket cewa wai ta jima ta jiyo ana Umar har da kai za a yi min kaza. Kaga wannan na cewa kenan an jiyo kururuwar su, makota ba su yi abin da ya kamata ba. To a nan kuma ba ɗorayi ba ce ba, duka za ka ja hankalin cewa makota su ringa kawo ɗauki ko da bindiga mutum ya zo. Mu ma mu zama maza, mu daina bari mutum biyu su zo suna kashe mutum 20 a unguwarmu, duk muna ji mun buya. Makota sai zama ba su da wani amfani. Wannan ko ba ɗorayi za ka ja hankali ba, kowa za ka ja hankali cewa mun dalilin wannan mun gano society mu makota ba sa kai wa makota ɗauki. Wassalamu alaikum.